Activities in the school began in a mosque with only few students. However, the school has since expanded with permanent structures and now has nearly 1,000 students.
Sheikh Zayyanu, our beacons of light, leader of leaders, our guiding light. With Tuhfatul Atfal in your land hand, you nurture each young mind across this blessed land.
During the ceremony, invited guests delivered goodwill messages and commended the teachers and management of the school for their tireless efforts in nurturing the students. Some of the graduating students who spoke at the end of the event expressed appreciation to the teachers for their guidance and selfless service.
I'm very happy. I'm very happy. This is a very special occasion for me and all of my colleagues. Alhamdulillah.
All I have to say, Alhamdulillah, because I'm really happy. Memorizing the whole Quran isn't a small blessing, it's a big blessing.
The walima was attended by parents, teachers and well-wishers from the nooks and crannies of the state.
This event is a very colorful, it's an event which will not be forgotten in the history of my life, to see that one of my child have memorized the Holy Quran.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Meanwhile, the Sokoto State government has launched a new student transport initiative aimed at improving school attendance and supporting educational development across the state. The initiative was officially inaugurated by the State Commissioner for Basic and Secondary Education, Professor Ahmad Ladan Ala, who said the program is designed to address transportation challenges faced by the students, especially those who travel long distances to attend school. Education correspondent Amin Al Hussein Amanawa will tell us more.
Speaking during the inauguration ceremony, the Commissioner for Basic and Secondary Education, Professor Ahmad Ladan Ala, revealed that the transportation system will significantly enhance punctuality and regular attendance, ensuring that students are able to participate fully in school activities, including morning assemblies and classroom lessons.
We are starting today, and every day by 6:30, the buses will be around by 6:30, and we expect all the students to come. And then we'll be charging just a meager amount of 50 naira per trip. So every day is 100 naira. And a student, we are going to introduce the ticket to ensure that we have efficient management of the whole process. A student can buy for one day, for one trip, for one week, for 2 weeks.
Professor Ahmad Ladan Ala noted that many students currently cover long distance daily, which often result in lateness, absenteeism, and fatigue. According to him, the new transport initiative will reduce the physical and financial burden on students and their families, thereby creating a more supportive learning environment. Professor Ahmad Ladan Ala added that the government will continue to monitor the implementation of transport system to ensure efficiency, transparency, and sustainability, while also exploring additional measures to improve access to quality education across Sokoto State. Some students from various schools across the state welcomed the new transport initiative, describing it as a major relief from the daily challenges of commuting long distances at school.
Really, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto has tried better.
Each resumption is a reminder that time does not wait for anyone.
As the second term activities resume today, this is one of the buses provided and rehabilitated by Sokoto State government as part of their effort to ensure that students of the state are able to reach out their school in time with meager transport fee. Amina Husseini reporting for Alu TV News.
Thank you. And if you are joining us now, don't forget you are watching Alu TV Live News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. In a In preparation for the forthcoming Nagarta College Week, the Nagarta College Old Boys Association has paid a courtesy visit to the Sokoto State Ministry of Science and Technology. The visit was aimed at formally presenting reports and updates on the association's activities to the commissioner, as well as seeking collaboration towards the success of the event. Our correspondent, Jamilu Musa Maishanu, was there for Alu TV News and now report.
Speaking during the visit, the national president of the association, Muhammad Sani Musa, commended Governor Ahmad Aliyu Sokoto for his administration's strong commitment to education. He specifically praised the total renovation of Nagarta College, describing it as a landmark intervention and the first of its kind in the history of the school. The association also used the opportunity to present key observations and recommendations while reaffirming its commitment to supporting the continuous development and progress of its alma mater.
To congratulate ourselves and to inform the Honorable Commissioner of our appreciation of the government in taking great step in renovating this college.
In his response, the Commissioner of Science and Technology, Professor Attahiru Ahmad Sifawa, applauded the Old Boys Association for its proactive engagement and dedication to the growth of the Nagarta College. He described their effort as a clear demonstration of loyalty and responsibility to their former school. Professor Sifawa further assured the association of the ministry's full support and active involvement to ensure the successful hosting of the Nagarta College Week.
For the kind words of appreciation to the effort of Sokoto State Government for upgrading the infrastructure at Nagarta College Sokoto. And inshallah, we assured them of our continued support to the old boys. So with a view to joining hands with them to improve the state of education, not only in Nagarta College, but in Sokoto State as a whole.
The visit underscored the growing collaboration between government institutions and alumni associations in strengthening educational development across Sokoto State. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
Now, a devastating fire outbreak has destroyed several shops, vehicles and spare parts at the Buzaye Mechanic Village in Sokoto, causing losses estimated at millions of naira. Abubakar Toba was at the scene of the incident and has the details of the report for Alu TV News.
The Buzaye Mechanic Village, a major automobile repair hub in Sokoto, has once again been hit by a fire incident barely 2 to 3 years after a similar disaster. Eyewitnesses told Alu TV News that the fire started in early hours of the morning following the explosion of a gas welding engine, which quickly spread to nearby shops due to the presence of flammable materials. One of the victims, Alhaji Yahya, said goods worth over 10 million naira, including one vehicle in his shops, were completely burnt to ashes. He added that he has left everything to the will of Almighty Allah and appealed to the government to come to the aid of the affected victims. Speaking of the incident, Director of the Sokoto State Fire Service, Mustafa Abubakar, said personnel of the service responded promptly but met the fire already at an advanced stage. He disclosed that about five to seven fire service trucks were deployed to contain the fire and urged mechanics to make adequate use of fire extinguishers, especially during the dry season when fire outbreaks are frequent. The fire service director further warned that an average of five fire incidents is recorded daily during the dry season, calling on residents to safeguard their properties, particularly in areas where gas and welding equipment are used. Abubakar Toba, reporting for Alu TV News.
Well, that is all of the news for today. But before we go, here are the main points again. We told you earlier that the Sokoto State Deputy Governor Idris Muhammad Gobir has called on the state qualified indigenes for the recruitment into the Nigerian Army exercise to remain disciplined and loyal during the training. You also heard that the Sokoto State government has been commended for supporting Islamia schools across the state. And lastly, a fire outbreak razed many shops at Buzaye Mechanic Village, Sokoto, causing damages to property worth millions of naira. And that wraps up the news update for today. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the rest of the team, I am once again Rahma Haruna Birniwa. And as always, thanks for letting us be a part of your day. Good night.
Mataimakin gwamnan jihar nan ta Sokoto, Idris Muhammad Gobir, ya buƙaci 'yan asalin jihar nan da ke cikin shirin neman aikin soja da cewa su kasance masu ladabi da biyayya a lokacin da suke karɓar horo. An yabawa gwamnatin jihar Sokoto akan ƙoƙarinta na tallafa makarantun nan Islamiyya a jihar nan. Wata wabilar gobara da ta tashi a kasuwar kanikawan motoci na Buzaye ta yi hasarar, wato ta yi sanadiyar hasarar ɗimbin dukiya a shaguna da daman gaske. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Litinin, 5 ga watan Janairun 2026, daidai da 15 ga watan Rajab na shekarar Musulunci ta 1447 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Mataimakin gwamnan jihar nan ta Sokoto, Idris Muhammad Gobir, ya buƙaci 'yan asalin jihar nan da sunayensu suka fito a shirin neman aikin soji da cewa su kasance masu ɗa'a da biyayya a lokacin, wato a tsawon lokacin da za su ɗauka na karɓar horon. Wato mataimakin gwamnan ya dai wannan kiran ne a lokacin da yake bayani ga wato masu neman aikin a barikin soja da ke nan Sokoto ta Giginya, inda ya bayyana buƙatar cewa ladabi da kuma jajircewa na daga cikin abubuwan da za su taimaka musu wajen samun nasara a tsawon lokacin da za su ɗauka suna karɓar horo. Ibrahim Aiki Ahmad Allah na da ƙarashin labarin.
Gwamnan jihar, wanda mataimakinsa Idris Muhammad Gobir ya wakilta, ya tunatar da waɗanda za a ba horon na aikin soja da su kasance masu sadaukarwa da jajircewa, musamman wajen kare ƙasar Najeriya da kuma rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamna Ahmed Aliyu ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da ɗaukar ɗimbin sabbin sojoji a faɗin ƙasar nan, yana mai bayyana matakin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci, wanda zai ƙarfafa rundunonin tsaro tare da taimakawa sosai wajen magance ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta.
Zaɓi ka zama soja, ka zaɓi ka kare ƙasarka ne kuma ka ba da rayuwarka ga ƙasarka. Shi a aiki wanda ya kowane aiki ba da kai da nuna ɗan ƙasa kake nagari, ka zaɓi ka zama soja.
Gwamnan ya sanar da cewa gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki nauyin jigilar waɗanda za a ba horon zuwa sansanonin horarwa daban-daban da ke Zaria, Osogbo, Abakaliki da kuma Jaji. Ya ƙara da bayyana cewa kowane sabon mai karɓar horo zai karɓi kuɗi naira 30,000 a matsayin kuɗin aljihu domin tallafa musu a matakin farko na horarwar. A yayin ziyarar, mataimakin gwamnan ya samu rakiyar sakataren gwamnatin jihar Sokoto, Alhaji Muhammad Bello Sifawa, sai kuma mai ba da shawara na musamman kan harkokin ma'aikata, Alhaji Garba Bello Kebe, da kuma babban sakatare, Alhaji Aminu Bello. A cewar gwamnatin jihar, wannan karamci na nuni da ƙudurinta na tallafa matasa tare da bayar da gudunmuwa wajen ƙarfafa tsaron ƙasa. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To a gobe ne Talata, idan mai duka ya kai mu, 6 ga watan Janairun 2026, reshen jiha na jam'iyyar APC zai kaddamar da wasu kwamitoci na wucin gadi da za su saka ido dangane da aikin rajistar katin shaidar zama ɗan jam'iyya ta hanyar zamani da za a gudanar. A wani bayani da aka fitar ga manema labarai daga shugaban kwamitin yaɗa labarai da ma wayar da kan al'umma na wannan jam'iyyar, Alhaji Sambo Bello Dancaɗe, ya bayyana cewa shugaban jam'iyyar na jiha, Alhaji Isa Sadiq Achida, shine zai jagoranci ƙaddamar da wato kwamitocin a ofishin jam'iyyar da ke kan titin Sarkin Musulmi Abubakar na uku da ke nan Sokoto. Kwamitocin da za a kaddamar dai sun hada da babban kwamitin da zai kula da wato ayyuka na jiha da na yankunan 'yan majalisar wato dattawa na ƙasa, sai kuma kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan al'umma. Ana dai sa ran wato a soma aikin kaddamar da kwamitocin na misalin ƙarfe 12 na gobe idan mai duka ya kai mu. To nan kuma an yabawa gwamnatin jihar Sokoto bisa ƙoƙarinta na tallafa makarantun na Islamiyya da ma inda take muhimmantar da sha'anin lamuran addinin Musulunci. Yabon da ya fito ne daga bakin Farfesa Muttaka Yahaya Alamin na sashen nazarin addinin Musulunci da ke a Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke nan Sokoto, a lokacin bikin walimar yaye ɗalibai na makarantar Abdullahi bin Abbas da ke unguwar Killa a nan birnin Sokoto. Aikin Allah ya sake dawowa da wani rahoton.
Bikin na saukar Alkur'ani mai girma karo na biyu na makarantar harda Alkur'ani mai girma da sauran darussan Musulunci ta Abdullahi bin Abbas da ke shiyar Arkilla a jihar Sokoto ta ƙunshi ɗalibai aƙalla 150 da suka kammala karatunsu. Daga cikin adadin, ɗalibai 37 sun hardace Alkur'ani gaba ɗaya, inda 30 daga ciki suka hardace hizif 30, wasu 43 suka hardace hizif 20, yayin da ɗalibai 15 suka kammala saukar Alkur'ani mai girma daga farko har ƙarshe. Shugabannin sassan makarantar guda biyu, Malam Zayanu Muhammad da Malam Nafi'u Umar, a jawabansu daban-daban sun bayyana cewa an fara karatu a makarantar ne a cikin masallaci tare da ɗalibai ƙalilan, amma yanzu makarantar ta bunƙasa, an kuma samar da gine-gine, kuma a halin yanzu tana da ɗaruruwan ɗalibai.
Wata baiwar Allah, sai akwai gidan da ta gina ba ta iya kammala wannan aiki ba, sai ta bamu wannan gida, ta ce to ta ga ana karatu a cikin masallaci, masallaci ya cika, don haka ga gidanta nan ta ba da shi a shiga a ci gaba da karatu kamin lokacin da Allah subhanahu ta'ala zai sa ta tashi ci gaba da aiki.
A yayin bikin, baƙin da aka gayyata sun gabatar da saƙonnin fatan alkhairi tare da yaba malamai da shugabannin makarantar bisa ƙoƙarinsu wajen koyarwa da kuma tarbiyyantar da ɗaliban. Wasu daga cikin ɗaliban da aka zanta da su jim kaɗan bayan kammala walimar sun nuna godiyarsu ta musamman ga malamansu bisa jagoranci da sadaukarwa wajen tabbatar da sun samu ilimin addini.
Gaskiya alhamdulillah, ina cikin farin ciki mai yawa.
Gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki don gama harda Alkur'ani ba ƙaramar falala ce ba.
Bikin walimar ya samu halartar iyaye, malamai da masu fatan alkhairi daga sassa daban-daban na jihar Sokoto.
Samun irin wannan kulawa ga makaranta har a ce ta yi grooming, ta hidda ɗalibai.
Fata na su ɗalibai a Allah subhanahu ta'ala da yin muraja na karatun suna Alkur'ani mai girma, ko su kasance da dukkanin sauran Sauran karatuka na addini.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To masu kallo, kada ku shafa, labarai da rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga gidan talabijin na Alu TV mai yaɗa shirye-shiryensa a Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ku bibiyan mu shafukanmu na sada zumunta, musamman na YouTube Alu TV, sai Facebook Alu TV News. Kazalika za ku iya sauke manhajar mu idan kuka rubuta Alu TV domin kallon labarai da rahoton da muke gabatar muku a kowane lokaci a kuma duk inda kuke. Nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ce ta kaddamar da sabon hanyar sufurin ɗalibai da ke da manufar ganin ɗalibai sun isa makarantu a cikin lokaci da ma ƙarfafar da sha'anin ilimi a jihar Sokoto. Wannan shirin dai, wanda kwamishinan ma'aikatar ilimi matakin farko Ahmad Ladan Ala ya kaddamar, na da manufa ne na ganin an kawo ƙarshen ƙalubalen wato sufuri da ɗalibai ke fuskanta, musamman masu nisa daga makarantun unguwanninsu. Ga rahoton wakilinmu na ɓangaren ilimi. A lokacin ƙaddamar da shirin, kwamishinan ma'aikatar ilimi matakin farko na jihar Sokoto, Profesa Ahmad Ladan Ala, ya bayyana cewa fitowa da tsarin sufurin ɗaliban na da manufa ne na ganin ɗaliban sun kasance masu zuwa makaranta a kowane lokaci da ma halartar asambili da ma sauran darussan da ake gabatarwa.
Bakwai muna da wasu civilian buses, su ma insha Allah nan da sati ɗaya, sati 2 za a gyara su, su ma za mu sa su wurare daban-daban. Wannan abun duk muna yi ne domin a taimaka ma ɗalibai da uwayen yara, domin a rage musu wahalhalolin da suke sha zuwa makaranta.
A cewarsa, gabanin kaddamar da shirin ɗalibai kan zo makarantu a makare kuma rashin zuwa makarantun kuma samun matsalar fuskantar gajiya bayan tafiya mai dogon zango. Amma a cewarsa, da fitowa da sabon tsarin ba makawa zai taimaka musamman wajen rage ma magidanta da ma iyayen ɗaliban nauyin biyan kuɗin tafiya na makarantar. A da haka, Farfesa Ahmad Ladan Ala na cewa ma'aikatar tasa za ta ci gaba da saka ido akan yadda za a gudanar da tsarin, tana mai cewa wannan ba makawa zai taimaka wajen bunƙasar da sha'anin ilimin jihar Sokoto. Wasu daga cikin ɗaliban da aka zanta da su sun bayyana farin cikin suna fitowa da tsarin da suka yi amannar zai sauƙaƙa musu tafiyar da harkokin sufurin nasu.
Mun ji daɗi sosai gaskiya, gwamnati ya yi ƙoƙari.
Mun ji daɗi sosai.
Nesa na sosai. To haka da aka yi motoci, gaskiya zai ƙara, zai encourage, zai
A daidai lokacin da ɗalibai da dama a jihar Sokoto suka koma a zangon karatu na biyu, wannan shine wato ina ɗaya daga cikin motocin da gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta samar domin sufurin ɗalibai a farashi mai sauƙi na ₦50 daga unguwanni da dama zuwa makarantunsu. Wannan na da ƙoƙarin da gwamnati take yana da manufa ne na ganin an inganta sha'anin ilimi a jihar Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
To a shirye-shiryen da take na gudanar da bukukuwan makon wato nagarta da ke nan Sokoto, ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sun kai ziyara ga kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha na jihar Sokoto. Ziyarar da yana da manufa ne na gabatar mace da rahoto dangane da ma shirye-shiryen da suke na gudanar da wato bikin wannan shekarar da ma neman goyon bayan na samun nasarar wannan bikin. Wakilin Jamilu Musa Mai Shanu na kan layi da cigaban rahoton.
Da yake jawabi a yayin ziyarar, shugaban ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar a matakin ƙasa, Muhammad Sani Musa, ya yaba wa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto bisa jajircewar gwamnatin sa wajen bunƙasa harkar ilimi. Ya yaba wa aikin cikakken gyaran makarantar Nagarta, inda ya bayyana hakan a matsayin gagarumin tallafawa mai tarihi kuma irinsa na farko tun bayan kafuwar makarantar. Ƙungiyar ta kuma yi amfani da damar wajen gabatar da muhimman lura da shawarwari tare da jaddada aniyarta na ci gaba da tallafawa ci gaba da bunƙasa tsohuwar makarantar tasu.
Mu fara godiya ga kwamishina don ya ma kafin mu samu ganin gwamna mai godiya, amma lalle yanzu mun zo mu ba da godiyarmu zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto Bisa ga wannan gagarumin aiki da an kai na gyaran makarantar.
A nasa jawabi, kwamishinan kimiyya da fasaha Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa ya yaba wa ƙungiyar tsoffin ɗaliban bisa irin wannan haɗin kai da jajircewa wajen ci gaban kwalejin ta Nagarta. Ya bayyana ƙoƙarinsu a matsayin abin koyi na goyon baya da ɗaukar alhakin kula da tsohuwar makarantar da suka fito. Farfesa Sifa ya kuma tabbatar wa ƙungiyar cikakken goyon baya da haɗin gwiwar ma'aikatar domin tabbatar da nasarar gudanar da bikin Makon Nagarta.
Makaranta ta mai tasiri da muhimmanci ga sha'anin ilimi, ba wai a Sokoto ba, a dukkan faɗin arewacin Najeriya. So ƙoƙarin da mai girma gwamna yi na ganin cewa an inganta wannan makaranta abin a yaba ne, kuma kawai da su shugabannin wannan ƙungiya sun fito sun kai wannan godiya, muna godiya gare su ga gudunmuwar da suka ba su a kowane lokaci.
Ziyarar ta nuna ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin gwamnati da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai wajen inganta ci gaban ilimi a faɗin jihar Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
To nan kuma, wata gobara da ta tashi da sanyin safiyar a kasuwar Kanikawan Buzaye da ke nan Sokoto ta sanadiyar lalata shaguna da dama da ababen hawa da ma kayan motocin da ake gyarawa, abinda ya kai da hasara ta dukiya ta ɗimbin miliyoyin nairori. Abubakar Toba ya halarci wajen da lamarin ya faru, ga rahoton da ya haɗa mana.
Kanikawar Buzaye da ke jihar Sokoto wuri ne inda ake gyaran motoci, wanda ta daɗe tana fama da matsalar gobara a yankin. Banda ma baya-bayan nan, shekaru 2 ko 3 da suka wuce, an samu ibtila'in gobara a kanikawar. Yayin da yake zantawa da sashen labarai na Alu TV, ɗaya daga cikin shaidun gani da ido ya bayyana cewa gobarar ta tashi da sanyin safiya, wanda sanadiyar fashewar injimin gas na walda, wanda daga bisani ya watsu ga shagunan da ke kusa ga wurin, a mai sanadiyar hauhawar gobarar da kuma ƙonewar ababe da dama a yankin.
Muna tsaye wurin ya kunna injin shi na walda, ko sai injin kama da ta yi boot.
Na gas.
Awo, na gas.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka tafka asara a kanikawar, Alhaji Yahaya, bayyana cewa akalla kayayyakin miliyan 10 sun ƙone a shagonsa, haɗi da wata mota, da dai dukkanin shagunansa sun ƙone ya zuwa toka. Ya ƙara cewa duk da yake ya bar komi ga Allah Subhanahu wata'ala, yana kira ga mahukunta da su kawo masu ɗauki.
Wanda a cikin ban ilikin yaya su gaskiya suna da yawa, dukiya ce mai yawa. Akalla ina yin kyasi dukiya da suke ta kusa ta naira miliyan 10.
Yayin da yake zantawa akan ibtila'in, daraktan hukumar kashe gobara jihar Sokoto, Mustapha Abubakar, ya bayyana cewa jami'ansu sun yi ƙoƙari tukuru wurin ganin sun shawo kan wutar wadda ta tashi ke ci balbal. Ya ƙara cewa akalla motoci biyar zuwa bakwai ne suka baza a gobarar, wannan shi ba su damar shawo kan wutar.
Ya kamata a ce mahukunta ko kuma shugabannin waɗanda akwai matakai waɗanda ya kamata a ce sun ɗauka na gudu daga salwantar rayuwa da dukiyoyin al'umma.
Har ila yau, darakta ya ƙara da cewa akalla duk safiya suna samun ibtila'in gobara fiye da biyar sanadiyar dai shigowar wannan lokaci na hunturu, inda ya kira ga al'umma da su kasance suna amfani da wato abin kashe gobara domin dai rage matsalar gobara a cikin al'umma. Masu kallon mu, kamar da kuke gani, nan da ake kira kasuwar Buzaye ta Kanikawa, wadda a sanyin safiyar yau ibtila'in gobara ya tashi sanadin fashewar wani injimin walda, inda akalla gobara ta laƙume shaguna 80 da kuma ɗimbin dukiyoyi haɗi da motoci. Da fatar Allah ya kawo sauƙi kuma ya musu da alheri. Abubakar Abubakar Toba, labarun Alu TV.
To sai mai fatar Allah mai da fiye da abin da aka rasa ya kuma kare aukuwar hakan a nan gaba. Masu kallo, da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga wasu daga muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya bayyana buƙatar da ke akwai ga 'yan asalin jihar nan da suka nemi Tallafawa makarantun nan Islamiyya. Daga cewa kun ji cewa wata mummunan gobarar da ya faru a kasuwar Kanika ta Buzai ta yi hasarar, wato sanadiyar hasarar ɗimbin dukiya ta ɗimbin miliyoyin nerori. To, a madadin editan labaran Bashar Abubakar tare da dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar su, Aminu Alusina Amana suna na na fasara da karanto ke maku fatan alkhairi.